ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 18 ga watan Jumada Thaniya, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 21 ga watan 1 miladiya ta 2022, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna nan cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 270 daidai a cikin tafsirin wannan sura, wanda kuma muna cikin aya ta ƙarshe. Na'am, a cikin aya ta ƙarshe a cikin wannan sura. Na'am, na ɗauka akwai gabanin mu shiga karatu, akwai ɗan uwa Alhaji Musa Mu'azu Mumtaz da muke tare da shi nan koyaushe a wannan majalisi. Allah ya wa kanin mahaifinsa rasuwa, mu sa shi a addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta, Ubangiji ya haskaka masa makwancinsa, Allah ya yawarta masa kabarinsa, Allah ya sanya aljanna ce makomarsa. ‘Yan uwa da dangi da masoya, Allah ya ba su haƙuri da ladan juriya. Dukkan mamatanmu Allah subhanahu wata'ala ya yafe musu, ya gafarta musu. Ubangiji ya ba wa marasa lafiyar mu lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cika da imani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Allah baya zai iya. Akan wannan gaba muka tsaya a tafsirin da ya gabata, wanda muka ce wannan gabar daga ƙarƙashinta ne da sauran nassoshi na Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama fitar da wata gamammiyar ƙa'ida wacce cikin da shari'a, shine ƙa'idar cewa Ubangiji subhanahu wata'ala baya wannan abin ya sauka daga kansa. Abin da yake wajibi ne mutum ya gaza aikata shi, in ya zanto yana da makwafi wanda shi kuma zai iya yin wannan makwafin, to sai ya koma zuwa ga makwafin wannan abin, madadin wannan abin. Kamar misali a ce mutum Ba zai iya alwala ba, to akwai makwafinta ko madadinta, ita ce taimama, to sai ya yi taimama. Ubangiji subhanahu wata'ala ya farlanta hajji, wajibi ce akan dukkan wani mai iko ya yi hajji sau ɗaya a rayuwarsa, kuma rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Idan mutum ya zanto ba zai iya yin hajji saboda ba shi da ƙarfin da zai yi hajji, ko ba shi da lafiya, ko ba shi da dukiya, to shikenan hajjin ta faɗi da kansa. Ya zanto ba shi da ƙarfin jikin da zai yi hajji, ba shi da lafiyar da zai yi hajji, ba shi da dukiyar da zai biya ya je hajji, ya wannan hajjin ta faɗi daga kansa. Ba a cewa tana nan a kansa wajibi ne sai ya yi, domin Ubangiji cewa walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilaihi sabila. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya wajabta wa mutane hajji ga wanda yake da iko na zuwa ya hajji. Idan abin da aka wajabta masa yana da makwafi, kamar yadda muka ce, sai ya koma ga makwafinsa kamar da madadinsa. Kamar misali mutumin da ya sadu da matarsa lokacin azumi, abin nan yana azumi, azumi na Ramadan, to wajibi ne yayi kafara, wajibi ne yayi kafara. Kafaran nan ita ce ya yanta bawa ko baiwa. Idan ba shi da bawa ko baiwa, ko bai da kuɗin bawa ko baiwa, sai ya yi azumi na abin nan na wata 2 a jere. Idan ba shi da ikon wannan, to sai ya ciyar da miskini 60. Wannan shine su ne matakan. Mataki na farko shine yanta baiwa ko bawa. Idan mutum ba zai iya yin wannan ba, sai ya zo ga mataki na biyu, shine ya azumin wata 2 a jere. In ba zai iya yin wannan ba, sai ya ciyar da miskini 60, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari na mutumin da ya sadu da matarsa yana azumi da rana, kamar yadda Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ya ruwaito cewa suna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ga wani mutum ya zo yake cewa ya Rasulullahi halaktu, ya ma'aikin Allah na halaka. Manzo ce da shi malaka, me ya same ka ne? Ya ce waqa'tu ala imra'ati wa ana sa'im, ina azumi kuma na auka wa matata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hal tajidu raqbatan ta'tiquha, shin kana da bawa ko bai wanda zaka yanta? Yace ya Rasulullahi ba ni da. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, kana iya kai azumin wata 2 a jere ba kakkautawa? Ce ya Rasulullahi ba zan iya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hal tajidu it'ama 60 miskina, kana da abinda zaka ciyar da miskini 60? Yace ya Rasulullahi ba ni da shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dan dakata kaɗan, suna haka sai aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama wani sanho da yake cike da dabino. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aina sa'il, ina mai tambayan nan? Ya ce ya Rasulullahi ana gani nan. Manzo Allah ya ce khudh fatasaddaq bihi, karɓi wannan ka je ka bayar sadaka, ma'ana ka je ka yi kaffara da wannan. To shine ce ya Rasulullahi a'ala afqara minni, wanda ya fi ni talauci zan bawa, wanda ya fi ni babu? Ya ce fa wallahi ma baina labataiha ahlu baitin afqaru minni, wallahi cikin Madina kakaf ba gidan da suka fi nawa talauci. Annabi yayi dariya har aka ga fiƙoƙinsa sallallahu alaihi wasallam. To sai Annabi ya ce da shi at'im ahlaka, je ka ciyar da iyalinka. Saboda haka duk abin da yake da makofi to za ka yi makofinsa. Idan ya zanto makofin ma ba za a iya yin shi ba, madadin ma ba za a iya yin shi ba, shikenan ya faɗi da kanka. Saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah baya kallafa wa rai abin da ba zai iya yi ba. Saboda haka ko da aka ce mutum idan ba zai iya yin azumi ba ya ciyar, sai ya zanto ba shi da abin da zai ciyar, shi kansa yana buƙatar a ciyar da shi. To anan ba a cewa dole sai 'ya'yansa sun ciyar masa, a'a, ciyarwar ta faɗi da kansa, ta faɗi da kansa. In su suka bashi, suka ga cewa za su bashi ya ciyar, shi kenan, in sun yi hakan yayi, amma bai zama dole ba.
Domin shi aka wajabta wa azumin, kuma aka ce idan ba zai iya ba to ya ciyar da miskini a madadin kowane azumi da ya sha. Ya zanto ba ya da abin da zai ciyar da miskini din, shikenan wannan wajabcin ya faɗi daga kansa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To wannan ayar la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ko wannan gabar ta warware ko ta shafe kuskuren fahimtar da sahabbai suka yi wa faɗar Allah subhanahu wataala, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Da farko sun fahimci wannan ayar tana nufin cewa koda wasu wasi suka yi, koda wani abu ne suka saka a ransu ba tare da sun aiwatar da wani abu ba, to Allah zai kama su da wannan. Sun yi tsammanin haka ayar take nufi, Allah zai musu uquba akan wannan. To shine wannan ayar ta sauka, ko wannan fadar Allah la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, sai ya kawar musu da wannan cewa waswasi wani abu ne da mutum ba zai iya danne shi ba, wani abu ne da yake wato auko wa mutum ko ya shirya ko bai shirya ba. Haka nan saƙe-saƙen zuciya wanda mutum ba zai iya wato maganinsa ba. To Ubangiji subhanahu wataala ba zai kama mutum da abin da ya fi ƙarfinsa ba. Don haka ku daina tunanin waccan ayar wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu ɗin nan da aka faɗa ana nufin cewa za a kama ku da wani waswasi da za ku yi a ranku ba tare da wani aiki ya tabbata da gaɓoɓinku ba. Al-Imam tabari ya fitar da asar daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, yake cewa hadhihi alwaswasatu mimma la taqata lil muslimina biha, wa sara al-amru ila an qada Allahu azza wa jalla anna lin-nafsi ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Kice wannan waswasi da saƙe-saƙe wani abu ne da mutum ba shi da iko a kansa, musulmi ba su da iko a kansa. Saboda haka al'amarin sai ya zanto Ubangiji ya hukunta cewa kowane rai abin da ya aikata mai kyau shine sakamakonsa, abin da kuma ya aikata mara kyau sakamakonsa nasa ne. Ubangiji sai ya hukunci cewa zai kama mutane ne ko zai yi ma mutane hukunci ne da ayyukansu, ba da saƙe-saƙen zuciyarsu ba, ba da wasu wasan da yake cikin zuciyarsu ba. Shi yasa ya zo a wata ruwaya a cikin Musnad Imam Ahmad yake cewa fatajawwaza lahum an hadithin nafs wa ukhidhu bil a'mal. Sai Ubangiji ya yafe musu saƙe-saƙen zuci, ya kuma ci zai kama su da hukuncin abin da suka aikata. Su shi yasa Ubangiji anan yace laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Laha ma kasabat, abin da ya aikata mai kyau sakamakonsa nashi ne, wa alaiha maktasabat, abin da ya aikata mara kyau sakamakon nasa ne, sakamakonsa nasa ne. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala sai ya jinkirtawa, ya jingina wa rai sakamakon aiki ba sakamakon saƙe-saƙen zuciya ba. Domin abin da yake saƙe-saƙen zuci wannan ba a kiran shi alkasbu, wannan baya shiga ƙarƙashin aiki, baya shiga ƙarƙashin al-iktisab. Kuma da Allah ya ce laha ma kasabat, abin da rai ko mutum ya aikata na alkhairi nasa ne, wato sakamakon nasa ne. Wannan Ubangiji yana bayyana cewa kai ɗan adam kai ne mai amfana da aikinka, Ubangiji baya da buƙatar aikinka. In kai aiki na alkhairi Ubangiji zai saka maka, kai zaka ga amfaninsa, kuma Ubangiji ba zai tauye maka wani abu na ladanka ba. Wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman wala hadma. Allah ce duk wani wanda ya aiki ko yake aiki mai kyau wa huwa mu'min, alhalin yana mu'mini, Allah ya ce fala yakhafu zulman, to ba zai ji tsoron zalunci ba, wato a ƙara masa wani abin da ba, wato a hana shi wani haƙƙinsa da yake haƙƙinsa ne, wala hazma, ba kuma zai ji tsoron ƙoro ba, wato ba za a rage masa abin da yake nashi ba, abin da ya cancanta ba za a bashi ƙasa da shi ba. Allah ce wa alaiha maktasabat, abin da mutum kuma ya aikata mummuna sakamakonsa nasa ne. Saboda haka babu wanda zai ɗauke masa alhakin munanan ayyukansa, babu wanda zai ɗauke masa nauyin mummunan aikinsa. Kuma in aka tashi za a saka masa gwargwadon aikinsa ne, ba za a ƙara masa akan abin da bai yi ba, ba kuma wato za a rage masa akan abin da ya yi ba. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bidhallamin lil abid. Wanda duk yayi aiki mai kyau fali nafsihi, yayi ne domin kansa.
Wa man asa'a, wanda kuma yayi mummunan aiki, fa alaiha, to yayi ne domin kansa. Wa ma rabbuka bidhallamin lil abid, ubangijinka ba mai zaluntar bayinsa ba ne. Haka ƙarshen aya yake a suratul Fussilat. A suratul Jathiya Allah subhanahu wataala ya rufe ayar da cewa thumma ila rabbikum turja'un, sannan zuwa ga ubangijinku ne ake mayar da ku. Haka nan ubangiji ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wanda ya yi aiki gwargwadon ƙwayar zarra na alkhairi zai gan shi, wanda kuma ya yi aiki na sharri gwargwadon ƙwayar zarra shi ma zai gan shi, wato zai ga sakamakonsa. Saboda haka babu wani abin da Ubangiji subhanahu wataala yake kama bawa da shi sai aikinsa, sai abin da shi ya aikata da kansa, kyakkyawa ne ko mara kyau. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Ranar da kowane rai zai ga abin da ya aikata na alkhairi an halarto da shi, kuma abin da ya aikata na sharri zai riƙa burin, zai riƙa fatan ina ma tsakaninsa da shi akwai tazara mai nisa. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala zai halarto masa da duk ayyukansa na alkhairi a gabansa, zai gani ya tabbata cewa sakamakon aikinsa za a yi masa, ba za a kama shi da aikin da ba shi yayi ba. Kamar yadda Ubangiji ya ce wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kanat mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Ubangiji yake cewa wa nada'u al-mawazin al-qist, kuma za mu sanya ma'aunai na adalci li yawm al-qiyamati, a ranar al-qiyama, fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a zalunci wani rai komai ba. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, koda kuwa kwatankwacin ƙwayar komayya ne wato na wannan aiki, ataina biha, za mu zo da shi. Wa kafa bina hasibin, mun isa mu zama masu hisabi. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa la taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana dha qurba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wani mai ɗaukan nauyi ba zai ɗau nauyin laifin wani ba, wani mai ɗaukan nauyi ba zai ɗau laifin nauyin wani laifi ba. Idan wacce ta nauyaye zunubi, wato ran da ya nauyaye zunubi ya yi kira zuwa a ɗauki nauyinsa, nauyin laifinsa, la yuhmalu minhu shay, ba za a ɗauki komai daga cikin, ba za a ɗauke masa komai daga cikin laifinsa ba. Walau kana za qurba, ko da ko wanda zai kirawo ya taimaka masa makusancinsa ne. Saboda haka wannan aya laha ma kasabat wa alaiha maktasabat tana nuna cewa Ubangiji subhanahu wata'ala baya kama ku da abin da ba aikin ku ba, da abin da yafi ƙarfin ku, amma ayyukan da kuka yi in masu kyau ne to sakamakon naku ne, ku za ku amfana da sakamakon ba shi ba. In kuma munanan ayyuka kuka yi ma, ku za ku ga sakamakon su ba shi ba. Ubangiji subhanahu wata'ala kamar yadda Ibnu Atiya yake cewa fadarsa da ya ce laha ma kasabat yana nufin min alhasanat, kyawawan ayyuka, wa alaiha maktasabat yana nufin min as-sayyi'at. Wannan shine abin da Malam Suddi da sauran malaman tafsiri suka faɗa, kuma babu saɓani. Saboda haka al-khawatir laysat min kasbil insan. Da haka in ana maganar wani wasu saƙe-saƙen zuciya, to wannan baya shiga cikin ayyukan ɗan adam. Kuma a nan za mu ga da aka yi maganar kyawawan ayyuka sai aka ce laha, laha ma kasabat, abin da rai ya aikata kyawawa nasa ne, sai aka ce laha, lamun ɗin na littamlik ne, ma'ana mallakinsa ne, nashi ne, domin wani abu ne da zai yi farin ciki da shi, wani abu ne da in ya gani wato zuciyarsa za ta yi haske, za ta yi fari, a ce ga wannan abin da kake gani kyakkyawa to naka ne. Amma da aka zo batun as-sayyi'a sai aka ce alaiha, sai ba a yi amfani da lamun tamlik ba, sai aka yi amfani da ala, ala, don a nuna maka cewa wani nauyi ne da za a ɗora maka, ko kana so ko baka so. Shi yasa aka kawo ala, ala don abin da za a ɗora a kanka, abin da za a ɗora maka ba lalle wani abu ne da, amma abin da aka ce naka ne to wani abu ne da kake jin mallakarka ne. Amma wannan wani abu ne da aka ɗora maka saboda aiki ne da kai mara kyau, Ubangiji ya kawo shi da wannan siga kuma don a nuna cewa wani abu ne mai nauyi, sai ta kai an ɗora maka shi a kanka.
Laifi wani abu ne da yake da nauyi, shi yasa ake kira shi alwizr, nauyi ne da shi. A nan za mu ga an canza wato fi'ilin da aka yi amfani da shi wanda yake nuna aikin ɗan adam. Kyakkyawan aiki sai aka yi amfani da kasaba, laha ma kasabat, kasaba. Amma da aka zo mummunan aiki sai aka ce wa alaiha maktasaba, sai aka ƙara wata ta. Duk kalmomi ne guda ɗaya da suke nuna ma'ana ɗaya, duk suna nuna mutum ya aikata. Amma duk sanda aka ƙara wani harafi a cikin kalma, a cikin fi'ili, to a ƙa'idar larabci ma'anar tana ƙaruwa, ma'anar kana ta ƙaruwa. Ziyaratul mabna yadullu ala ziyaratul ma'ana. Sanda aka samu ƙarin wani abu na ginin kalma, wani harafi, to ma'anarsa ma za ta ƙara yawa. Don haka da aka zo batun aiki sai aka ce laha ma kasabat, kasaba, ya zama na fi'ili ne thulathi, haruffansa uku ne, kasaba. Amma da aka zo mummunan aiki sai aka ce iktasaba, mu an ƙara wani alif, aka ƙara wata ta, ya zama fi'ili khumasi maimakon thulathi, sai ya zama haruffansa biyar. To shine wasu daga cikin malamai suke cewa wannan yana nuna cewa shi aiki na alkhairi Ubangiji subhanahu wata'ala yana baka sakamakonsa komin kankantarsa, komin rashin wahalar da ka sha a kansa, Ubangiji yana baka sakamako a kansa. Saboda haka shi yasa ma aka kawo fi'ilin da yake da sauƙi, shine kasaba, dan a nuna cewa aikin alkhairi baya buƙatar sai ka wahalar da kanka. Wannan yayi daidai da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, baya buƙatar wahalar da kai, duk yadda kai Ubangiji zai saka maka. A wajen mummunan aiki sai aka yi amfani da iktasaba don a nuna cewa galibi duk wanda zai yi aiki mummuna to yana kallafa wa zuciyarsa ne wani aikin da zai ya keta hijabin Ubangiji kafin ya kai ga wannan aiki. Allah subhanahu wata'ala tsakaninmu da dukkan abubuwan da ya hana ya sanya hudud, ya sanya iyakoki. Akwai iyaka da Ubangiji ya sanya maka, tilka hududullahi fala ta'taduha. Wannan iyakokin Allah ne, ka ku tsallake shi. Yayin da ka aikata wani mummuna, to kamar wani aiki kai na ka tsallake wata iyaka, ka keta wani haddi domin ka kai ga wannan aiki. Kaga ba daidai yake da aikin alkhairi ba. Shi aikin alkhairi dama wani abu ne kusa da kai, kuma duk yadda ka yi shi a cikin sauƙi zaka same shi. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin littafin sa Bada'i'ul Fawaid da yake magana akan wannan ayar, yake kuma bayanin bambancin da abin da ya jawo aka bambance tsakanin kasaba da iktasaba wajen ayyuka masu kyau da kuma ayyuka marasa kyau, sai yake cewa li'anna dhunuba yusalu ilaiha biwasitati shahwati wash-shaytani wal hawa. Saboda su zunubai ana kaiwa gare su ne, ana cin musu ne ta hanyar sha'awa ko kuma ta hanyar shaidan ko ta hanyar son zuciya. To sha'awa ce za ta ja mutum, ko shaidan ko son zuciya. Amma alhasana, kyakkyawan aiki, tunalu bi hibatillahi, ana samun sa ne ta hanyar kyautar Ubangiji, min ghairi wasitati shahwatin wala ighra'i aduwwin, ba tare da buƙatuwa zuwa ga wani wasiɗa, wani wanda zai zama ɗan tsaka-tsaki na shaidan ko kuma maki ko kuma san zuciya ko sha'awa ba. Yace fa hadha al-farqu bainahuma ala ma qalahu as-Suhaili. Ce wannan shine bambancewa tsakanin kasaba da iktasaba kamar yadda as-Suhaili mai Rawdul Unuf ya ambata. Ibn al-Qayyim sai ke cewa akwai wani bambanci wanda yafi wannan kyau, wa fihi farqun ahsanu min hadha, akwai wani bambanci da yafi wannan. Wa huwa anna al-iktisaba yastad'i at-ta'ammula wal muhawalata wal mu'anat. Yace shi al-iktisab, wato in ka zo yin aiki mara kyau, wani abu ne da yana buƙatar sai ka yi wani ƙoƙari, sai ka yi wani yunƙuri, sai ka yi wani wahalar da kai kafin ka kai gare shi. Falam yaj'al 'ala al-'abd illa ma kana min hadha al-qabil bi sa'yihi wa mu'anatihi wa ta'ammulihi. Saboda haka sai Ubangiji subhanahu wataala bai dora maka alhakin wani abu ba sai abin da kai ta sa'ayi, kai ta ƙoƙari, kai ta faɗi tashin sai ka yi wa kanka. Saboda haka sai ya dora maka nauyin wannan. Wa amma al-kasbu fa yahsulu bi adna mulabasa, amma abin da ya shafi tsururutar aiki mai kyau, To ko ta yaya aka samu wannan aikin mai kyau, ko mun kankantar hanyar da aka yi aka samu wannan aikin mai kyau, Ubangiji zai ba da lada a kansa. Hatta bil hammil hasana, hatta bi hammil hasana, ko da mutum ya yi ƙudurci aikata kyakkyawan aiki sai bai samu damar aikatawa ba, sai a bashi lada akan wannan kamar yadda ya gabata. Amma shi sharri sai mutum ya aikata, kamar yadda muka karanta hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka yi bayanin wannan. To saura kaga hanyar samun lada ta fi faɗi, ta fi zama gamammiya sama da hanyar samun alhaki, wato hanyar samun zunubi. Domin hanyar samun lada kana samu ne ta hanyar aikata abun ko ma tunanin zaka aikata. Hanyar zunubi kuma in kai tunanin zaka aikata baka aikata ba, musamman ka bari dan Allah, to ba a rubuta maka, sai ma dai a rubuta maka lada, amma ba za a rubuta maka zunubi ba. Kamar yadda ya gabata a hadisi, Annabi ya ce idza hamma abdi bi hasanatin faktubuha wa in hamma bi sayyi'atin fala taktubuha. Idan bawa na yayi niyyar zai aikata kyakkyawan aiki, to ku rubuta masa ladan ko bai aikata ba. In yayi niyyar zai yi mummunan aiki ya fasa, to kada ku rubuta masa. To wannan bayanin da Ibn al-Qayyim ya kawo ya fa'idance shi ne daga maganar daga malaminsa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. A cikin fatawa mujallad na 14, Ibn Taymiyyah ya yi irin wannan bayani, yake cewa da Allah subhanahu wata'ala ya ce laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat, yace thumma akhbara ta'ala anna thamarata hadha at-taklif wa ghayatahu a'idatun 'alaihim. Allah ya bayyana cewa amfanin dora musu hukunce hukunce, ku yi kaza, ku bar kaza, ce amfanin yana komawa ne ga mutane. Wa annahu ta'ala ya ta'ala an intifa'ihi bi kasbihim wa tadarrurihi bi iktisabihim. Allah kuma yafi ƙarfin ya amfana da wani aikin ka mai kyau ko kuma ya cutu da wani aikin ka mara kyau. Bal lahum kasbuhum wa naf'uhum, abinda kuka aikata mai kyau kuke da sakamakonsa kuma amfanin naku ne. Wa alaihim iktisabuhum wa dararuhu, haka nan abinda mutane suka aikata mara kyau suke da mummunan sakamakon kuma su za su cutu. Yace falam ya'murhum bima amarahum bihi hajatan minhu ilayhim. Allah subhanahu wata'ala bai umarci bayinsa ba da abin da ya umarce su da shi dan yana da buƙata a wajensu. Allah bai yi dan wannan ba, bal rahmatan wa ihsanan wa takarruman. Ubangiji ya umarce su da abin da ya umarce su da shi ko ya hana su dan ya zanto kyautatawa gare su, rahama gare su, kuma kyautatawa gare su, kuma karramawa gare su. Walam yanhahum amma nahahum anhu bukhlan minhu alaihim. Kuma Allah subhanahu wataala bai hana bayan su abin da ya hana su ba dan ya musu ruwa, ba ruwa ce ta sa ya haramta musu abubuwan da ya haramta musu ba. A Ubangiji yayi haka ne hamiyatan wa hifzan wa siyanatan wa afiya. Ubangiji yayi haka ne dan ya nuna kishin su, ya nuna kula da su da kiyaye su da kuma samar musu lafiya a rayuwarsu. Haka nan cikin wannan faɗa ta Ubangiji subhanahu wata'ala da yake cewa laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, Ibn Taymiyyah yace anna nafsan la tu'azzabu bi iktisabi ghayriha. Ba a azabtar da wani rai saboda aikin da wani yayi mara kyau, wala tusabu bi kasbihi. Haka nan ba a ɗaukan sakamakon aiki a bama mutum wanda ba aikinsa ba. Wani ya aikin alkhairi kai kuma a baka ladan, a'a, kamar yadda wani ba zai yi mummunan aiki ba a ɗauko laifin a ɗora maka. Fa fihi ma'ana qawlihi ta'ala, kaga anan laha ma kasabat wa alaiha maktasabat ta ƙunshi fadar Allah subhanahu wata'ala wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Mutum ba shi da bai cancanci wani abu sai aikin da yayi. Aikin da yayi shine aikin da ya cancanta na kyakkyawan aiki ne ko mummuna. Haka nan da fadar Allah wala taziru waziratun wizra ukhra, wani rai mai ɗaukar nauyi ba zai ɗauki nauyin wani ba. Sannan anan da Allah ce laha ma kasabat, abinda mutum ya aikata mai kyau sakamakon nasa ne. Wa alaiha maktasabat, haka nan abinda mutum ya aikata mara kyau sakamakon yana kansa. To anan akwai tabbatarwa da mutum cewa shi yake aikin da yake yi. Abinda mutum yake yi mai kyau shi ya aikata da kansa, abinda yayi mara kyau shi ya aikata da kansa. Sabanin abinda Jabriya suke faɗa, masu aƙidar cewa ɗan adam tirsasa shi Ubangiji yake akan aikin da yake yi. Allah subhanahu wataala ya dangana wa ɗan adam aiwata abin da ya aikata, abin da ya aikata shi ya aiwatar da shi, ya nuna aikinsa ne, ba tirsasa shi Ubangiji subhanahu wataala yayi ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ba shi wannan kudura da wannan irada da wannan mashi'a.
Saboda haka yana yin ta amma ƙarƙashin ikon Ubangiji da ƙudurarsa. Ɗan adam bai da dama ya yi wani kataɓus in ba Ubangiji subhanahu wataala ya bashi wannan dama ba, amma ya bashi damar, ya bashi damar, ya kuma halatta, wato ya halittar masa da ayyukan masu kyau da marasa kyau, duk halittar Allah ne. Sannan sai ba shi dama ya zaɓa wannan ko ya zaɓi wannan. Saboda haka duk abin da ya aikata shi ya zaɓa wa kansa, shi ya zaɓa wa kansa. Saboda haka a cikin ayyuka da Ubangiji subhanahu wataala yake kama bayi a kansa su ne ayyukan da suke yin su da zaɓin kansu, banda abubuwan da su ma haka suka tashi suka samu kansu a kansa. Halittar da Allah ya maka babu zaɓin ka a ciki, wannan kaddara ce wadda baka da zaɓi a ciki. Ba wani wanda shi ya yi kansa haka ya gansa, da yadda za a haife shi, da inda aka haife shi, da sanda za a haife shi, da waɗanda za su haife shi, wannan duk ba yinsa ba ne. Saboda haka Ubangiji baya kama ka da wannan ƙaddarar wadda babu hannunka a cikinta. Amma da zarar Allah subhanahu wataala ya baka guzurin hankali, ya barka da hankalinka, ya kuma aiko maka da annabawa, ya saukar maka da littattafai suka yi maka bayanin ga mai kyau ga mara kyau, to kuma nan duk abin da ka zaɓa to anan kuma kai wa kanka. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala idan ya kama ka da laifin abin da ka aikata bai zalunce ka ba, babu zalunci a ciki. To wannan ayar ta tabbatar mana da cewa dan adam yana da aiki nashi na kansa, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Sannan wannan ayar har ila tana nuna cewa dan adam yana iya haɗa waɗannan biyu a lokaci guda. Mutum zai iya zama mumini ne, yana ayyuka masu kyau na imani, a lokaci guda kuma ya zo ya ayyuka waɗanda suke marasa kyau. Ayyukan da ya yi masu kyau ladan suna nan nasa ne, munanan ayyukansa kuma alhakin yana nan nasa, yana nan a kansa. Munanan ayyukansa, laifuffukansa da ya yi ba za su rushe masa ayyukansa da suka yi mara kyau ba, matuƙar dai ba ya yi abin da zai warware imaninsa ba ne, matuƙar ba ya yi abin da zai rushe masa ayyukansa ba ne. Saboda haka mutum zai iya zantowa mumini ne, yana dukkanin ayyuka na farilla, amma kuma yana yin wasu laifuffuka, ko mashayi ne, ko yana sata, ko yana ƙarya, ko yana abin nan. Waɗannan laifuffukan suna nan a matsayin laifuffuka da Allah zai caje su a kansa, amma ayyukansa kuma da yi masu kyau su ma suna nan. Sabanin waɗanda suke cewa duk sanda ka yi mummunan aiki to Ubangiji subhanahu wataala zai kama ka da laifin wannan mummunan, kuma ba kai ba aljanna. Wanda su ne khawarijawa da mu'tazilawa, waɗanda suke ganin cewa dukkan wata kabira tana wajabtawa, in mu'tazilawa suna tana wajabtawa mutum shiga wutar jahannama har abada, babu ceto. Kaga kenan ayyukan da yayi gaba ɗaya sun tashi a babu, ba zai samu sakamakon kowane irin aiki ba. Su kuma khawarijawa abinda suke cewa in yayi aiki kyawawa sannan yazo yayi kabira, to in dai ba ya tuba ba har ya mutu yana wata kabira, to Ubangiji subhanahu wannan mutum ya kafirta, ya kafirta, ba musulmi bane. Saboda haka wanda kuma ya mutu kafiri, kaga ba maganar ya samu sakamakon aikin da yayi. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Saboda haka ba zai samu wani aiki sakamako ba. Wannan ayar duk tana musu martani, tunda ta tabbatar wa da dan adam duka biyun, ce laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Saboda haka waɗannan abubuwa suna iya haɗuwa tare da mutum. To anan Ibn Taymiyyah ya ishara zuwa ga waccan fa'ida da Ibn al-Qayyim ya ambata, yake cewa fata'ammal kaifa ata fi ma laha bil kasbi al-hasili walau adna walau li adna mulabasa, wa fi ma alaiha bil iktisab ad-dal ala al-ihtimam wal hars wal amal wal hirs wal amal. Yace ka duba kaga da yayi maganar kyakkyawan aiki sai aka yi maganar la aka ce al kasaba, kasabat, ba a ce iktasabat ba. Amma da aka yi mummunan maganar mu aiki sai aka ce iktasabat, dan ya nuna maka cewa aiki mai kyau ko ta yaya, ko da ba a sha wahala wajen aiwatar da shi ba, ana samun lada. Kai ko da da kyakkyawan niyya ne ana samun lada. Shi kuma al-iktisab yana nuna cewa sai mutum ya nuna ya sa himmarsa, ya yi hirsi akan abin kuma ya aikata. Shi yasa aka kawo iktasaba, saboda iktasaba ablagu min kasaba. Wannan yana Allah ta rinjayi adalcinsa, falalarsa ta rinjayi adalci. Adalci shine Ubangiji subhanahu wataala ya yi ka abinda ba.
Saboda haka dukkan sakamakon da Ubangiji yake ba mu falalarsa ce, falalarsa ce, ba wai wani abu ne da mun yi dole ne sai ya biya mu a kansa ba. Amma kataba rabbukum ala nafsihi rahma, ya wajabta wa kansa rahama. Saboda haka ne kuke yin aiki ɗan ƙanƙani, shi kuma sai ya saka muku da sakamako mai yawa. Ku yi laifi kuma ya yafe muku. Kaga wannan falalarsa ce. Saboda haka falalarsa ta rinjayi adalcinsa, don da zai kama mu da adalcinsa to babu wanda zai kai labari. Man nuqisha al-hisaba uzhib. Nabi ce duk wanda aka yi masa hisabi na kalaila cewa na keke da keke, to wannan ba zai kai labari ba, sai Ubangiji ya kama shi. To saboda haka Ubangiji yakan yafe shi ne wa ya'fu an kathir. Da yawa abubuwa Ubangiji yafewa yake, kuma rahamarsa ta rinjaye fushinsa, kamar yadda ya zo cikin hadisi muttafaqun alaihi, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yayin da Allah subhanahu wataala ya halicci halitta, ya rubuta a cikin wani littafi wanda yana nan wajensa, wajen abin nan, inda al'arshi, indahu fawqa al'arshi, inna ghadabi, inna rahmati sabaqat ghadabi, tarwaya ghalabat ghadabi, rahama ta tarin jayi fushina. Saboda haka rahamar Ubangiji subhanahu wataala tarin jayi fushinsa. Shi yasa a nan aiki mai kyau Ubangiji yake ba da sakamako a kansa ko da babu wata wahala. Wancan kuma sai mutum ya tsaya ya dage yayi mummunan aiki, to wannan shikenan sai Ubangiji ya masa sakayya akai. Kuma a nan da Allah ya ce laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, aka kaddamar da khabar kamar yadda aka sani, laha ɗin nan khabar ne muqaddam, haka nan alaiha ma khabar ne muqaddam, mubtada dinsa shine ma kasabat, ma mausula ce, sai kasabat wannan jumlatu sila ce. To sai aka gabatar da khabar akan mubtada don a nuna alhasr, kamar yadda aka sani a ka'idar Larabci, kamar ana cewa da kai laha ma kasabat, ba wani abin da zaka cancanci sakamakonsa sai aikin da kai, banda shi babu wani abin da za ce ka cancance shi, aikin wani na wani ne. Shi yasa Ahlus Sunna suke cewa kai tawassuli da aikinka, ba kai tawassuli da aikin wani ba. Aikin da kai imaninka, sallarka, azuminka, zakkarka, sadakarka, yi tawassuli da shi. Amma kai tawassuli da aikin wani, wannan kamar kana ganin ka cancanci wani abu daga cikin aikin wani, wanda kuma Allah subhanahu wataala cewa laysa lil insani illa ma sa'a, sai aikin da kai shine wanda ka cancanta. Hakanan sakamako mummunan sakamako shi ma ba za a ɗaura wani a ɗora maka ba, naka ɗin nan dai wanda kai kake da hannu a ciki, to shine za a yi maka sakayya a kansa. Sannan Allah ce rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, ya ubangijinmu kada ka kama mu in nasina idan mun yi mantuwa, aw akhtana ko mun yi kuskure. Wannan jumlar, daga kan wannan jumlar kan wannan gabar har zuwa ƙarshen sura, a mahallin sa irabi nasbi maqulil qawli ne, kamar aka ce qulu rabbana la tu'akhidhna in nasina, ku ce rabbana la tu'akhidhna in nasina, har zuwa ƙarshen addu'o'in da suke cikin wannan sura. Ko dai qulu, ko kuma ya zama Ubangiji subhanahu wataala wato ka zanto adafi ne akan abin da ya riga ya gabata na wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir, sai ya zama adafi ne rabbana la tu'akhidhna in nasina. Wato can a baya Allah ya gaya mana cewa sun yi addu'a, wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka, suka ce ya Ubangiji mun ji mun bi, Allah ka gafarta mana. To kamar ci gaban wannan addu'a ce aka ci kawo ta gaba, ce rabbana la tu'akhidhna, suka ce kuma ya Ubangijinmu kada ka kama mu. Ko kuma ya zama a nan umarni ne aka ba su, ƙulu ku ce, kamar Allah yana koyar da su ne cewa wannan addu'ar ya kamata su yi, su ce rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, ya Ubangijinmu kada ka kama mu, wato kada ka kama mu idan mun yi mantuwa ko mun yi kuskure. La tu'akhidhna, al-mu'akhadha shine mutum a kama ka da laifi ai maka uquba, shine al-mu'akhadha. In aka ce la tu'akhidhna mushtaqqun ne min al-mu'akhadha, mu'akhadha tana nufin uquba, a kama mutum a yi masa uquba, a yi masa horo akan abin da ya aikata, kamar yadda Allah yake cewa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Wa kadhalika akhdhu rabbika, to kamar haka ne damkar ubangijinka take idan ya kama wata alƙarya tana mai zaluntar kanta, inna akhdahu alimun shadid, lalle damkarsa mai raɗaɗi ce kuma mai tsanani. Saboda ka akhdhu rabbika kamar ka ce Iqabu rabbika wa kadhalika iqabu rabbika idza aqaba alqura wa hiya zalima. Kamar ka ce uqubar ubangijinka, haka uqubar ubangijinka take. Saboda haka al-mu'akhadha a larabci tana nufin kama mutum da laifi. In nasina, idan mun yi mantuwa. Annisiyan, abin da ake cewa annisiyan, abu ne a kwakwalwarka kana sane da shi, sai wani abu ya samu kwakwalwar ko na rauni ko na gafala sai ka manta shi, sai ya tafi. Shine ake kira annisiyan. Abinda ka sani ba wai baka san shi ba tun farko, ka riga ka san shi, to amma wani abu sai ya samu kwakwalwarka ko kuma ka gafala, sai wannan abin da ka sani sai ya tafi. To wannan shi ake cewa annisiyan, kamar yadda Ibnu Ashur ya yi ta'arifinsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsarkake kansa daga mantuwa saboda nakasa ce, saboda gazawa ce. Cewa ma kana rabbuka nasiya, ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba. La yadhillu rabbi wala yansa, ubangiji na baya jahiltar abu ko baya manta shi, baya jahiltar sa, wato baya zamantuwa bai san abu ba kwata-kwata. Haka nan kuma in ya abin da yake ya san shi, ba a cewa ya manta da shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin cewa zai yi wa bayansa hisabi akan ayyukansu, ya sakanka musu akan ayyukansu daki-daki da suka aikata. Shi Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙididdige dukkan ayyukan bayansa, ya lissafe su, ya san su a ƙididdige. Babu wani aiki da ɗan adam zai yi face Ubangiji ya san da shi, kuma yana nan a rubuce a wajensa. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce yawma yab'athuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allahu wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahid. Ubangiji ya ce ranar da Allah zai tashe su gaba ɗaya, fayunabbi'uhum bima amilu, sai ya ba su labarin abin da duk suka aikata. Duk abin da suka aikata Allah ya ba su labarinsa. Ahsahu Allah, Allah ya ƙididdige ayyukansu gaba ɗaya. Wa nasuhu, amma su sun manta. Saboda bayan suna yin ayyuka da yawa amma sun manta. Wanda ci mutum ya tuno abin da ya yi daga safe zuwa yanzu, ba za ka iya tuno komai ba, za ka iya tuno abin da ka tuno, amma wani abin za ka manta cewa ka yi shi. To wannan yana komai, duk wani motsi naka Ubangiji subhanahu wataala yana nan a rubuce a wajensa, kuma Ubangiji zai baka labarinsa. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah halarce yake akan komai, shaida ne akan kowane irin abu. Akwai wasu ayoyi da suka zo Alkur'ani inda aka jingina wa Ubangiji subhanahu wataala an-nisyan, kalmar nisyan, amma takan zo ne ala wajhil muqabala, wato sun yi wani abu aka yi musu sakamako daidai irin aikinsu, amma ba wai yana nufin Ubangiji yana mantuwa ba ne. Wato mahaluki ne yayi watsi, yayi bris da dokar Allah subhanahu wataala ta yayi kaza ko ya bar kaza. To je lahira shi ma sai aka yi maka sakayya irin wannan, Ubangiji yayi bris da shi, aka yi watsi da shi. To kaga a nan akan yi amfani da kalmar annisyan, mantuwa, a jingina ta ga Ubangiji, amma ba ana nufin wani abu da Allah ya sani ya manta ba. Kamar yadda Ubangiji yake cewa alladhina takhadhu dinahum lahwan wa la'iba wa gharratuhum alhayatud dunya falyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha wama kanu biayatina yajhadun. Ubangiji ya ce alladhina takhadhu dinahum lahwan wa la'iba, Allah yana maganar yan wuta waɗanda za su riƙa kiran yan aljanna. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. Yan wuta za su ga cewa yan aljanna, ku ɗan san mana wani abu daga cikin ruwan aljanna da abincin aljanna da Allah ya azarta ku da shi. Sai Allah ce inna Allah harramahuma ala alkafirin, Allah ya haramta wannan ga kafirai. Su waye Allah ya haramta musu? Alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba, waɗanda suka mayar da addinin su wargi, suka mayar da shi wasa, ko kuma suka ɗauki addini da Allah ya ce a bauta wa Allah, ayi kaza ayi kaza, suka ɗauke shi wargi da wasa. Wa gharratuhum alhayatud dunya, rayuwar duniya ta ruɗe su, saboda suka yi watsi da addinin su. To sai Allah ce fal yawma nansahum, to a yau a ranar alkiyama za mu yi watsi da su. Kaga aka yi amfani da kalmar nansahu, za mu yi watsi da su kama nasu liqa'a yawmihim hadha, kamar yadda su ma suka manta da haɗuwar su da wannan yini, suka manta da ranar lahira. Ibnu Abbas ya fassara ayar da cewa natrukuhum min rahmati kama taraku an ya'malu li liqa'i yawmihim hadha. Za mu yi watsi da su, mu bar su, ba za su samu rahama ba kamar yadda suka yi watsi da aiki wanda aikin za a yi shi ne domin haɗuwa da wannan yini. Haka nan kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa dangane da munafukai, yace nasullaha fa nasiyahum, Nasullaha, sun manta da Allah, fa nasiyahum, Allah ya manta da su. Almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum bi ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum. Nasullaha fa nasiyahum. Munafikai maza da mata kansu a haɗe yake, irin aiki ɗaya suke yi, wato suna samun haɗuwar kai. Ba ana nufin cewa zuciyarsu suna son juna ba ne, ana nufin suna haɗuwa wajen su ga cewa sun yi abin da zai cutar da musulmi ko musulunci. A nan suna samun haɗin kai. Ba'dhum min ba'd, su ba a ce ba'dhum awliya'u ba'd ba. Kaga mu'mini sai aka ce ba'dhum awliya'u ba'd, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum, sai aka ce awliya'u ba'd. Dan haɗuwar mu'mini da mu'mini haɗuwa ce ta soyayya daga zuci, amma munafiki da munafiki kawai haɗin kai ne ba haɗin zuciya ba. Sai Allah ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. To shi yasa Ubangiji ya ce ba'dhum min ba'd ya'muruna bil munkar, suna umarni da mummunan aiki, wa yanhauna 'anil ma'ruf, suna hana kyakkyawan aiki, wa yaqbiduna aydiyahum, kuma suna kame hannunsu su kankame wajen aiwata aikin alkhairi. Duk aikin alkhairi ba za ka ga hannunsu a ciki ba. Sai Allah ce nasullaha, sun manta da Allah, fa nasiyahum, sai Allah ya manta da su. Anan ba mantuwa ta rashin sani ba, ma'ana sun yi watsi da dokokin Allah, su ma Allah sai ya watsi da su, kamar yadda Tabari yake cewa tarakullaha fatarakahum, sun bar Allah sai Allah ya bar su. Haka nan Ubangiji yana faɗar wanda ya bijire wa ayoyinsa, man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Dokokin Allah suka zo, ayoyin Alqur'ani aka karanta masa, hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ji wa'azi, amma ya bijire ya sa kafa ya shure. Allah ce to yana da rayuwa ta kunci, kuma Ubangiji zai tashe shi ranar gobe kiyama dudun baya gani, makaho. Qala rabbi lima hashartani a'ma, shi ya Ubangiji saboda me? Wai hatta bayar dalili yake, saboda me shi aka tashe shi makaho? Wa qad kuntu basira, bayan da ina gani tar, kawai sai in tashi in gani ni makaho. Qala kadhalika atatka ayatuna, ansa ta zo masa da wuri, ce kamar haka ne ayoyin mu suka zo maka, fa nasita, kai watsi da su. Wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma haka za a yi watsi da kai. Aljaza'u min jinsil amal, kaga irin aikin da kai irin sakamakon da zaka samu. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah ya ce ay tutraku fil azabi kama tarakta al-ilma bi ayatina, ko kama tarakta al-amala bi ayatina. Haka nan za a barka cikin azaba a yi watsi da kai kamar yadda ka ƙi yin aiki da ayoyinmu. Da sauran ayoyi daban-daban da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci wato mantuwa. Akwai lokaci ko? Ci gaba? Na'am. A mantuwa ɗabi'a ce ta ɗan adam. A larabci ana kiran ɗan adam al-insan. Al-insan sun ce an san ya masa insan ne linisiyanihi, sun bi al-insanu insanin linisiyanihi, kamar yadda aka kira alqalbu zuciya, alqalbu qalban litaqallubihi, saboda jujjuyawar zuciya. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam kice ya mai jujjuya zukata. To haka nan shi ma dan adam wanda ya fara yin mantuwa shine dan Annabi Adam alaihi salam. Walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Allah ce mun yi alkawari da Annabi Adam na cewa kai ya ci wannan itaciya, fanasiya, sai ya manta. Saboda haka dan adam, abin nan, dan adam na farko wanda shine Abul Bashar, Abul Bashariya, shine uban dukkanin mutane, shi ya fara yin mantuwa, saboda haka ƴaƴansa ma suka gada. Nasiya Adam fa nasiya zurriyatu, kamar yadda yake cikin hadisin Tirmidhi. Annabi Adam ya manta, zuriyarsa ma ta manta, ta zo ta manta lokacin da yayi lokacin da ya Allah subhanahu wataala ya baza masa wato zurriyarsa, ya ga duk ƴaƴansa za su fito daga tsatsansa. Allah ya nuna masa Annabi Dawud, sai ya gan shi, sai yake son shi, sai ce wannan shekarunsa nawa zai yi? Ce shekara 40 zai yi. To ya ƙara masa shekara 60 a cikin nasa, zai shekara 100 kenan. Annabi Adam Allah ya rubuta masa shekara 1000 a duniya. Saboda haka yanzu ya yi kyauta da 60 daga cikin 1000. Lokacin da kake da 1000 kai 60 da 60, ba za ka ɗauka wani abu ne wannan 60 ɗin. Ranar da babu suka zo ƙarshe sai ka gane cewa 60 ɗin ne wani abu ne. Saboda haka lokacin mutuwarsa ya yi shekara 940.
Tunda ya riga ya kyautar da 60. Mala'ika mutuwa ya zo zai ɗoran sai ya ce an aiko ni in karɓi ranka, ya ce ai akwai saura, ba 1000 ba ne shekaru na. A to ai ka manta ka ba wa jikan ka ba ɗaya daga cikin ‘'ya'yanka, shine Annabi Dawud. Shi kai an yi haka kuwa? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fanasiya Adam fanasiya zurriyatu wa jahada Adam wa jahada zurriyatu. Wato Annabi Adam yayi mantuwa, zurriyarsa ma shikenan daga lokacin suka gaji mantuwa, yayi runtu su ma suka gaji runtu. Haka nan Annabi Musa alaihi salam, Annabi Yusuf alaihi salam, Allah ya ba mu labarin shi ma yayi mantuwa. Wa qala lil ladhi dhanna annahu najin minhum adhkurni 'inda rabbika fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabitha fi as-sijni biɗa sinin. Annabi Yusuf alaihi salam ya ce wa ɗaya daga cikin samarin nan guda biyu wanda ya tabbatar da cewa shi zai kuɓuta kamar yadda Allah ya nuna musu a mafarki, sai ya ce da shi in ka je wurin mai gidanka ka ambata masa ni na yau shekaru ina abin nan kurkuku, ka faɗa masa magana ta. Fa ansahu shaytanu dhikra rabbih, sai Allah ya mantar da shi ambaci ubangijinsa. Don haka sai ya zauna ya ƙara wasu shekarun a cikin kurkuku. Shi waɗance wancan Allah ya mantar da shi kamar yadda Annabi Yusuf alaihi salam ya manta ya ambaci ubangijinsa. To kaga fa ansahu shaytanu dhikra rabbih. Haka nan Annabi Musa alaihi salam shi ma tare da al-abd salih al-Khadir, annabin Allah ne daga cikin annabawa ulul azmi, shi ma yayi mantuwa kamar yadda Allah ya ba mu labarin sa da Khadir lokacin da yayi alkawarin cewa ba zai sake tambayar Khadir wani abu ba, kamar yadda ya masa alkawarin cewa ba zai tambaye shi ba. To sai kuma gashi ya sake tambayar sa, shi kai ba kai alkawarin cewa abin nan ba za ka sake tambaya ta ba, ko kuma ka sake tambaya ta abin da ka ga nayi, shine ce la tu'akhizni bima nasitu wala turhiqni min amri usra. Ce kada ka kama ni da mantuwar da nayi. Kaga anan Ubangiji yana gaya maka cewa Annabi Musa alaihi salam ya manta. Haka nan yaransa shi ma Yusha'u kafin haka ai shi ya fara mantuwa. Qala ara'aita idh awayna ila as-sakhrati fa inni nasitu al-huta wama ansanihu illa ash-shaytan. Yace baka ga lokacin da muka je muka kwanta gindin falalan dutsen nan ba, ai anan kifin na manta shi, kuma ba abin da ya mantar da ni sai shedan. Haka na Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine cikamakin annabawa, Khalilur Rahman. Allah yana cewa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Za mu karantar da kai alqur'ani ba za ka manta ba sai abin da Allah ya ga dama. Don haka wata rana yayi sallah azhar sai sallaci biyar maimakon huɗu. Wani lokaci kuma aka yi ya tashi daga raka'a, wato qama min ath-thintayn, maimakon ya zauna yayi tahiya sai ya miƙe tsaye, ya manta da zaman tahiya. To shine su kuma sahabbai a lokacin sai su yi gum, suna san cewa wani canji aka samu a sallar. Sai daga baya annabi ya su fahimtar da shi, sai annabi ya ce inna ma ana basharun mithlukum ansa kama tansaw fa idza nasitu fadhakkiruni. Ni mutum ne kamar ku, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Yace fa idza nasitu, idan na manta, fadhakkiruni, ku tuna mun. Wannan hadisin yana cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka mantuwa ɗabi'a ce ta ɗan adam, kuma mantuwa ni'ima ce, ni'ima ce ga ɗan adam. Ba don haka ba abubuwa da suke samun mutum na baƙin ciki inda ba zai manta ba, to da wannan baƙin cikin zai ci gaba da zama tare da shi, kullum ya riƙa zama ba bacci, ya wahalar da zuciyarsa, ya wahalar da hankalinsa, ya wahalar da gangan jikinsa. To amma sai zanto mutum yakan manta, wannan mantuwar sai ta zama masa hutu, ya manta da baƙin cikin da ya sha fama da shi a baya, ya manta da wasu abubuwa da wasu mutane suka yi masa. Mutane za su ɓata masa rai, za su yi masa ba daidai ba. Wannan mantawar da zai yi shi zai sa ya yafe musu, ya yafe musu, ya gafarta musu, ya kawar da kai. Amma ba don haka ba to zai zauna tsawon rayuwarsa yana fushi da mutane. Domin in ya zanto ba zai taɓa manta abin da aka yi masa marasa kyau ba, to duk sanda ya ga mutumin nan zai ji fushi ya taso masa. To duk wanda ya zanto yana manta abin da mutane suka yi masa marasa kyau, to zai ci za ka ga ya ci gaba da fuskantar su, yana tarbar su da fuska wacce take Sakakkiya yana musu murmushi. Nabi yana cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talq. Kada ka rena aikin alkhairi ko mun kankantarsa, ko da ka gamu da dan uwanka kana masa murmushi da sakakkiyar fuska. Ce to kada ka kama mu in mun yi mantuwa akan abin da ka dora mana na umarni ko hani, au akhtana, ko mun yi kuskure. Kuskure shine mutum ya fada cikin sabo ba tare da yayi niyya ba, ko kuma saboda rashin sani, wato ba tare da yayi niyyar, wato ba tare da ganganci ba, ko kuma saboda rashin sani, saboda jahilci. To ya cewa Ubangiji, idan muka bar wani abu na wajibi, ko muka yi wani laifi saboda mantuwa, ko muka yi wani kuskure ba da gangan ba ko saboda jahilci, to Ubangiji kakka kama mu da wannan. Akwai maganar Ibnu Jarir Tabari wanda ya faɗi ra'ayinsa game da abin da ake nufi da kuskure da mantuwa a nan, da kuma ra'ayin Ibnu Atiyya akasin na Ibnu Jarir wajen fassara kuskure da mantuwa. Shin me ake nufi da kuskure da kuma ake nufi da mantuwa a nan, ko me ake nufi da mantuwa da kuskure a nan? Ibnu Jarir Tabari, shaykhul mufassirin, yana da ma'anoni biyu da ya ba wa kowanne. Ibnu Atiyya ya saba masa wajen fassara su, wanda insha Allah shine matashiyar karatunmu. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La balagal majhud, haka Sufyan ibn Uyayna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.